Sarkin Kano Sunusi, na shiga social media na ga ana ta kace na ce akan sunan da kake takawa akwai Muhammadu a ciki, sallallahu alaihi wasallam. A matsayina na ɗalibin ilimi, duk inda aka rubuta Muhammadu, duk inda aka ga Muhammadu, suna ne mai daraja, saboda sunan ya samo asali ne daga Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai, sunan yana da daraja a duk inda aka gan shi. Ƙaramin misali, Muhammad Ali, tsohon ɗan boxing wanda ya karɓi musulunci, aka samar suna Muhammad Ali, ɗan boxing. An taɓa nuna masa kamar karamci, aka yi kafet da sunansa Muhammad Ali, aka saka a filin da za a yi damben boxing akan ya zo ya taka, wai saboda an karrama shi. Yana zuwa sai ya ga an rubuta Muhammad Ali, sai ya ce ba zai taka ba. Sai aka ce, "Ai sunanka ne." Sai ya ce, "A aran sunan na yi, mai asalin sunan shine Muhammadun Rasulullahi." Kaga kenan kai ma Muhammad Sunusi na biyu, kai ma aran sunan ka yi, to ka mutunta sunan. Wannan muna roƙonka ne a matsayinmu na ɗaliban ilimi, duk inda muka ga Muhammadu mu mutunta shi, domin an aro sunan ne zuwa ga Muhammadun Rasulullahi. Amma na yi mamaki wai kuma ka fito kana ƙoƙarin kare kanka, kai da ya kamata ka ba da daraja wa Muhammadu Rasulullahi. Nasiha ce. Assalamu alaikum warahmatullah.
Saboda kada jahilai da wawaye da sunan ilimi su ɗau wannan hanyar zari'a ce zuwa ga ɓata wa'insu suna ko zuwa ga jinginawa wa'insu ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne a tattauna, saboda in yau kaga cewa irin wa'annan jahilai wawaye ɗan ɗariƙa suka yi wa kai, ba kai suka yi wa ba, to kai ahli sunna a gobe kai za su yi wa, a gobe kai za su yi wa, kuma dama suna yi. To shi yasa yake da kyau a tsaya a yi bayani na ilimi na adalci don wayar da al'umma gudun irin wa'ancan wawaye jahilai kada su haifar da wani abu wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba cikin al'umma. Da farko, a fahimtata, cire wannan kafet shi ya fi. Wannan shine fahimtata, ina faɗi a fahimtata, kuma wannan fahimtar tawa na gina ta ne akan doro na ƙa'idodin shari'a, akan doro na ƙa'idodin shari'a. Ba wai ina da nassi ƙarara wanda yake nuna cewa halifan Tijjaniya ya ci mutuncin manzo Allah ba, ba da nassi wanda ya nuna haka, kuma ba ni da hujja wanda zan kama shi da hakan, ba ni da ita. Kuma wannan shine maganar ilimi. Duk wani wanda zai ce ko ya ɓaɓatu ko ya jingina masa ya taka sunan manzan Allah, imma jahili imma ɗan son zuciya, imma jahili imma ɗan son zuciya. Amma wanda zai magana ta ilimi zai kalli abin ne babin maslaha, babin maslaha. Wannan mahanga ta karatu kenan. Amma mahanga ta hauka, ta jahilci, to shine zaka ji suna cewa sunan manzan Allah ya taka. Zan ɗan sa wa'insu bidiyoyi na irin waɗannan wawayen jahilai, zan danna su ku ji abin da suke faɗi. Sa'annan kuma sai mu ji mu ba da ƙa'idodinmu da muke ganin barin abin shi ya fi, muke gani barin abin shi ya fi. Ba wai a'a wai dan ya ci mutuncin manzan Allah ba, a'a, ko ɗaya. Za mu sa kuɗan ji irin wawayen da suke wannan bayani. Yau in kaga cewa ɗan ɗariƙa suka yi wato gobe kai za su yi wa. Gobe kai za su yi wa, haka jahilai suke. Tsaya mu sa su kuji.
Haka jahilai suke.
Shehu Ibrahim yana cewa walaiti ya kassi bataini idlaini fawqa walaiti ya kasiddiqi laiti ka Ja'far walaiti akunu yawma turbatan na'alihi. Shehu Ibrahim cewa ina ma a ce ni ne yau na zama ƙasar da takalmin manzon Allah zai taka ni, kai kuma ka ɗauki takalminka kana taka sunan manzon Allah, ina ka zama halifansa.
Kaji ko? Ya ce kai kuma ka ɗau takalminka kana taka sunan manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk fa wanda ya zo ya taka sunan manzan Allah, magana fa kafirci fa ake fa, saboda izgilanci ne wa janibin manzan Allah ɗin fa, magana kafirci ake fa. Akwai waɗanda tun a zamanin manzan Allah suka ringa suka wa sahabbai cikin munafukai cewa kawai ci suka sani, suna da ƙatin ƙatin ciki, suna da kaza, ai in an je filin yaƙi matsorata ne. Allah ya saukar da aya: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Magana fa kafirci ake. To irin waɗannan wawaye waɗanda ba in yau kana ganin ɗan Tijjaniya suka yi wa, to gobe ma kai za su yi wa. Kuma wawaye da jahilai cikin al'umma wallahi za su iya gamsuwa da abin da suke faɗi. Kaji yadda yake faɗi, wai sunan manzan Allah yake takawa. Kaji fa ya janyo wani baiti kuma na Shehu Ibrahim, wai ina ma dai ya kasance ƙurar takalmin manzan Allah. Shehu Ibrahim ɗin da a wani waje ya kirayi Faransa da garin fasikai, da kansa ya kiraye ta da garin fasikai, amma kuma a wani baitin sai ce a can ya ga manzan Allah. Ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqzatan bi Barisa, hal zakal mahallu mahalluhu. Bayan ya kiraye garin da garin fasikai fa, ai ko duba kima da martaba ta janibin manzon Allah da ladabi, tun da dai kace garin fasikai ne, to ko wani ne ba manzon Allah ba bai kamata ka ce a can ka gan shi ba. Amma yanzu ka zo kana janyo baitinsa. Shehu Ibrahim ɗin da ya ce law sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahabubin bihi na tamatta'u, da za a suranta shi a haƙiƙa to da manzan Allah za a gani, da manzan Allah za a gani, ko da wace irin ma'ana ce ya yi tashbihin kansa ga manzan Allah ba daidai ba ne. Shehu Ibrahim ɗin da malima suke faɗi ba a yin tasghiri na suna mu'azzami a ƙa'idar shari'a. Duk sunan da shari'a ta yi umarni a girmama shi to ba a tasgirinsa, haka maluma suka faɗi.